Ke tambaya game da wannan wajen. Idan mutum ya zo nan wajen a cikin Quotex ɗinka gashin nan. So da zaran ka taɓa shi, za ka ga waje kamar haka. So wayannan available for participant, mutum huɗu. Ga gurin da na karanta na available for participant saura mutum huɗu a wannan kenan. Mutum da ya saka $10. In ka taɓa details ɗin nan, bari mu ga menene abun da suke magana. 15 July 01 start. Ran 15, okay, yau sun ma yi kenan. So me abun da ake buƙata? Wannan challenge ne wanda shiga ɗin za ka cire, za ka shiga da $10. In ka shiga da $10, za su baka $100. In suka baka $100, total prize pool is 75. To participate, you need to register and pay the entrance fee. After that, $100 will be. Za su saka maka $100 ka yi trade da shi. In ka yi trade da shi, participant need to make trade on their tournament account and five traders will be biggest tournament balance will become winner. Za ka yi trade ne, in ka yi trade, kaman sau nawa zan ce, idan ka yi trade da $100, za ka mai da shi wani babban amount. Idan ka mai da shi babban amount, so za su baka abun da za su baka. Wanda yanzu nan kamar yadda kuke gani, wannan gashi Raihan ɗin nan ya maida balance ɗinsa ya koma 9,860. Wannan 6,000, wannan ma 6,000, ga wani shi ma 6,000, ga mai 5,000, daga $100 zuwa 5,000. So ga masu 2,000, okay. So an riga an gama. Na farkon nan gashi ya yi winning, $2,300 aka bashi kyauta. Wannan na biyu an bashi $1,800. Na uku an bashi $1,500. Na huɗu an bashi $1,200. Na biyar an bashi $700. So wannan shine, ga su top 10 wayannan yanzu. Okay, mutum 10 ne ma suka yi participating. So wannan kenan. Akwai wanda za ka iya amfani da shi as free, wanda bari koma mana baya mu gani. So ga wani ne za ka gan shi with $0 gashin nan. In ka taɓa details, bayan ka taɓa details, shi wannan ran Friday ne, free Friday, sai ka zo ka taɓa wannan join now ɗin. So in ka taɓa join now, gashi zai baka confirm. Bayan ka taɓa confirm, shi kenan, you are participating. Yanzu ranar Juma'a za su ban $100 da zan yi trading da shi. In na yi trading da shi, idan har ina ɗaya daga cikin wayanda suka yi winning, so zan samu kuɗi. Bari mu duba prizes. Number one, first position, wanda ya fi kowa samu za a ba shi $400. Na biyu $250. Na uku $200. Na huɗu $100. Na biyar kuma $50. Wannan kenan. So gashi na yi participating. In ka taɓa shi kenan, kawai za ka jira ranar Juma'a. Akwai su da yawa. Akwai na baranga, ga wani na $10, 2 days duration. To kun ga wannan, kamar in ka saka $1 a weekend, daga Asabar zuwa Lahadi za ku yi trade ɗin da shi. Bari na duba mu gani. So gashin nan, $1 za su cire. Za su baka shi ma $100 ka yi trade da shi, wanda duka kuɗin da za a yi gifting wa mutane shine $5,000. So bari mu gani. Na farko za a bashi $1,004 gashin nan, mutum 10 ne ma wannan. Na farko $1,400, na biyu $950, $650, $500, $400, $350, $300, $200, $150. Na goma za a bashi $100. Kai, wannan zan yi participating wannan.
Dala 1 kawai za a cire. In aka cire maka dala 1, ku 10 ne kuma za ka yi kwana 2. Dala ɗayan za su baka dala 100 da za ka yi trade da shi. Wannan dala ɗarin live account. So in ka iya ƙoƙarin kai shi wani Munzali, to in sha Allahu za ka samu babban sakamako. Wanda gashi wannan mutum 10 ne. Na farko za a bashi one four, na mutum na goman kuma dala 100 za a bashi kyauta. Eh, wannan bari in sake duba wani. Wannan a weekend ne, kwana 2 za a yi ana cin moriyansa in sha Allahu. Sannan akwai ga wani shi ma Crazy Wednesday. Gashin nan Crazy Wednesday shi ma in ka taɓa details haka, bari mu ga shi dala 10 za a cire. Bari mu ga mutum biyar ne kawai. Number one za a bashi dala 2,300, number two dala 1,800, number three dala 1,500, number four dala 1,200, number five dala 700 in sha Allah. Wannan kenan. So gaskiya zan yi participating a cikin position 49Y Free Friday. Wannan previous tournament ne. Gashin nan na ranar 11. So wannan kenan. To ga shi dai yanzu wayanda suke free available, amma gaskiya mutum in yana da dala 1 a cikin account ɗinsa, definitely yayi participating wannan. Wannan na dala ɗayan ranan a weekend ne za a baka, za ka iya. So za ka iya tambaya kuma shin ina za ka ga kuɗin ranar Juma'a? Tun ranar Alhamis da dare, daren Juma'a kenan, ƙarfe 1n dare za su baka har zuwa 1n dare na ranan da za a shiga washe garin Asabar kenan. Kun ga ranar Juma'a completely wannan dala ɗarin za ka yi trade da shi. Sai kana yi ko da dala 10 goma ne ka samu ka yi trade da yawa gaskiya. Ka ta trade kawai. So wannan shine. Idan ka zo a ina ne za ka ga tournament ɗin, ina za ka ga wajen? So kana taɓa wurin balance ɗinka sama kenan ko nan. Shi kana taɓawa zai nuno maka gashi Free Friday. Sai ka dawo ka taɓa nan. Sai ka dawo ka taɓa nan. Kun gani? Sai ka taɓa daidai nan gurin Free Friday ɗin nan. Kaga in ka taɓa shi yanzu lokacin bai yi ba. Inda ranar Asabar ne, ran Juma'a ne. Kaman gobe ne Alhamis ba, to gobe da dare ƙarfe 1 na dare gobe. So za ka ga balance ɗin ya hau. Kun gani live account. Live kuɗi suka baka Free Friday. Kun gani live account. So za ka yi trading ɗinka da shi. Saboda ai kamar yadda in kun tuna, in trading demo za ka yi misali, ai nan kake taɓawa sai ka selecting demo ko live account ko wani waye. To nan za ka ga Free Friday. Gashin nan za su saka maka dala 100. Dala 100n nan ainihin kuɗi ne za ka yi trading da shi sosai. Kuma idan har ka kasance ɗaya daga cikin wannan mutum biyar ɗin da suka fi kowa yawan balance, za a baka wannan adadin kuɗi ɗin. Amma ina ba mu shawari wannan na dala ɗayan duk wanda ya samu dama ya yi sa. Saboda akwai amfanu in kana da dala 1 a cikin broker ka ka yi. Daga ranar Asabar, ranar Lahadi za ka ta trade da shi. Wanda ya fi kowa yawan yin trading, ya fi kowa yawan tara balance a ciki. Kun ga shi mutum 10 ne, za ka iya dace a ciki in sha Allahu. So Allah Ubangiji ya shiga lamuranmu ya ba mu sa'a.